Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 5 ga watan Jumada al-Akhirah, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabul Janaizi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi yau babi na 33, shine babu ma ja'a fi dafanin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haythu qubida. Babin da zai mana bayanin binne annabi inda aka karɓi ransa. Babi ne da zai mana bayanin binne annabi inda aka karɓi ransa. Wannan hususiya ce ta annabawa ma gaba ɗayansu, ba annabi sallallahu alaihi wasallama ba, duk annabawa inda suka mutanen ake arami a binne su inda suka rasu. Wannan duk annabawa haka Allah ya musu, hususiya ce ta su, yana daga cikin khasa'isul anbiya'i. An gane, akwai wani littafi sunansa yayi khasa'isul anbiya'i wa khasa'isun nabiyyi wa khasa'is ummati. Malamin yayi ƙoƙari ya kawo khususiyya ingantattu wanda suka tabbata, kai hadda khasa'isu la tasbutu a littafin abin da ya kawo kenan, hadda hususiyar da bata inganta ba ma a raba ta ga annabawa. An gane, di ya kawo malam ya yi wannan babi babi ya rinka yi a littafin. To daga cikin hususiyar annabawa ana binne su inda suka rasu ne, inda suka rasu a daidai nan wajen. Su daman suna roƙon Allah, suna cewa Allah ka binne su inda suke so, kuma inda suka fi ƙauna nan ake binne su, kuma inda suka mutu nan ake binne su. Ai fil makanin lazi mata fihi, ai ma'ana an binne sayyidina Rasulullahi ne a inda ya rasu. Haddasana Abu Kuraibin qala haddasana Muawiya an Abdurrahman bin Abi Bakrin al-Mulaiki kajamal layi shine isnadin. Wannan isnadin bai inganta ba. An gane, wannan bawan Allah Abdurrahman bin Abi Bakrin shine sababin da ya sa wannan isnadi bai inganta ba, amma hadisin ya inganta bi lishawahidihi kenan. Da Allah ana ganewa yana da waɗansu ruwayoyi da aka rawaito ba ta wannan isnadin ba, shi ya inganta mana wannan isnadi. In mun ce ya inganta, in mun ce hadisin ya inganta, sai mu ce ligairihi. Yanzu sai mu ce sahihun, hadisin sahihi ne amma ligairihi, ba a karan kansa ba. Saboda wa? Sai ka ce saboda Abdurrahman bin Abi Bakar al-Mulaiki. An gane ko? Shi kuma da'ifi ne malam. An ibn Abi Mulaikata, ya karbo daga Ibn Abi Mulaika, an Aisha ta, daga sayyida Aisha, qalat, tace lamma qubida Rasulullah, lokacin da aka karɓi ran annabi, ikhtalafu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi saɓani ko wanda za su binne shi din, wanda alhakin abin yake kansu. An gane, wanda suke wajen, dan ba duka sahabbai ba ne, wanda suke wajen sun yi saɓani fi dafanihi, a ina za binne shi. Faqala Abu Bakrin, sai sayyidina Abubakar ya ce sami'tu min Rasulillah, na ji daga annabi sallallahu alaihi wasallama shay'an, wani abu, ma nasitu, kuma ban manta ba. Yace wallahi na ji wani abu akan wannan mas'alar kuma ban manta ba, gata. Qala, annabi ya ce ma qabada Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa karɓar ran wani annabi ba, illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi, sai gurin da yake so a binne shi. Inda duk Allah ya karɓi ransa to a nan yake so a binne shi. To kaga ba annabi ba, annaba ma gaba ɗaya, tunda ya ce ma me ma qabada Allahu nabiyyan, ka gani, ba wani annabin Allah da Allah ya karɓi ransa illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu, sai gurin da yake son an yudfana fihi, a karɓi ransa a ciki. Dan Allah ana ganewa? Eh, dan haka duk annaba sai sa annabi ina ya fi so. An gane, yanzu ya fi son ɗakin Aisha, daman can ya fi son sayyida Aisha, ya fi son ɗakin ta tunda sanda yana jiya ma. An gane cewa idan Allah ina nake ne gobe, gobe ce ina nake ne, jibi ce ina nake ne. An gane ko? Eh, suka ce dan Allah ku yi min izini in koma ɗakin sayyida Aisha in ci gaba da jiya ana, saboda adalcin sayyidina Rasulullah. Yana rashin lafiya ma haka ake ɗaukarsa daga wannan ɗaki a kai shi wannan ɗaki, daga wannan ɗaki a kai shi wannan ɗaki. Ya nemi izinin su, An gane, zai ci gaba da jiya a ɗakin Aisha, suka ce mun yadda. To kai ma yanzu haka za ka yi. An gane, ba kawai ka je ka tare inda ka fi ƙauna ba, inda ka fi so, sai ka nemi izini. Ina son inda hali a bani dama in ci gaba da jiya a ɗakin wance. In sun ce sun yadda shi kenan. Ina faɗan ba su yadda ba ka za a dinga ɗaukar ka tiri-tiri tiri-tiri ana kai ka. Da Allah ana ganewa. To kaga kenan a nan wajen Ubangiji subhanahu wataala ya nuna inda ya fi ƙauna ɗakin Sayyida Aisha, kuma nan aka binne shi, har yanzu yana nan. Malam ya ce, sai ya ce idfinuhu, ku binne shi malam, fi mawdi'i firashihi, a inda yake kwance, inda nan ya rasu, inda yake kwancen nan. Saboda haka aka ɗauke annabi, an gane, aka jinye shi daga wajen, aka yi rami a wajen, aka haka kabari a wajen inda ya kwanta, inda ya rasu a kwance. Malam a nan aka yi mar ainihin haka aka binne shi, har yanzu yana wajen. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari mu ƙara bin hadisin. Ana Aisha ta, an karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, ta ce lamma qubida Rasulullah, lokacin da aka karɓi ran annabi, ikhtalafu ay as-sahaba, sahabbai sun yi saɓani, allazina hadarul wafata, kaji ba, wanda suka halarci rasuwar, wanda suke wajen, ba wai duk nagari ba gaba ɗaya, wanda suke wajen, fi dafanihi, a fi mahalli dafanihi, a gurin da za a binne shi suke saɓani. To yanzu ina za a binne shi? Fa qala Abubakar as-Siddiq, kaji ba, ya sayyidina Abubakar as-Siddiq ya ce sami'tu min rasulillahi shay'an, na ji wani abu daga bakin annabi, ma nasituhu, kuma ban manta ba. Qala sallallahu alaihi wa sallama, ga abin da annabi ya faɗa din ban manta ba. Annabi ya ce ma qabadallahu nabiyyan min al-anbiya'i, kaji ba, Allah bai taɓa karɓar ran wani annabi daga cikin annabawa ba, illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu, sai gurin da yake son an yi dufana fihi, a binne shi. Idfinuhu, ya ce yanzu ku binne shi kenan. An gane, min babu daraba, idfinuhu, ku binne shi, fi mawdi'i firashihi, a gurin shimfiɗarsa. A hadisin Ibn Abbas da ya zo a wajen Ibn Majah cewa i ma mata nabiyyun, ai da ɗaya ne, ma qabadallahu ma mata nabiyyun, babu wani annabi da ya rasu illa dufina, face an binne shi, haythu qubida, inda aka ainihin me, inda aka karɓi ransa. Qala Zarqani, Zarqani ya ce waliza, saboda haka ne ma sa'ala Musa, Annabi Musa ya roƙi rabbahu, ubangijinsa, inda mautihi, ya ce yayin da zai mutu, an yi dunihi min al-ardil muqaddasa. Haka ya ce, ya ce Allah, yayin da zan rasu, Allah ka matsar da ni, ka kai ni ƙasa tsarkakakkiya, ita ce Baitul Maqdis, Sham kenan. Sai yasa a nan Ramalla, a nan ya rasu. Ina fata an gane, eh, Ramalla tana cikin ƙasar Sham. Ina fata an gane, a nan ya rasu. Ya taho yana daidai. Annabi ya ce da Allah ya kaddara kuna kusa da na nuna muku inda kabarinsa yake, dan lokacin da zai shige zai tafi Isra'i, ya shige da daidai kabarin Annabi Musa. A nan Ramalla din wani yashi ne malam, wani ahmar, wani yashi ja, an gane ko, a nan aka binne shi. Li'annahu la yumkin naqluhu ilaiha ba'da mautihi, domin ya ce ya san in ya mutu, an gane, to ba za a ɗauke shi daga duk inda ya mutu ba, shi kuma a Misra ne, ya san ba za a ɗauko shi daga nan ba a kai shi ina, an gane, a kai shi ƙasar Sham ba, an gane. Yasa ya roki Allah, Allah ya ce ai, ya ce Allah, in zan mutu ka kaddara min in tafi in je kusa da Baitul Maqdis, abin ne na a nan. Haka ko Allah yayi, sai da ya zo nan Ramallah malam, a nan ya rasu. Bi khilafi ghayr al-anbiya'i, sabanin annabawa, an ce fa yunqaluna min buyutihim allati matu fiha ila al-madafini, fal afdalu fi haqqi man adahum ad-dafnu fil maqbara. Da annabawa haka suke, ba a ɗaukar su daga inda suka mutu, a nan ake binne su. An gane da kyau ko? Eh, amma fal afdalu, annabawa kenan. Amma wanda ba annabi ba fa, to shi kuma bai halatta ba, ba a so a binne shi inda ya mutu, a kai shi makabara, a kai shi makabaratin makabarta, domin fa haza min khasa'is al-anbiya'i. Wannan binne wanda duk mutumin da ya mutu a binne shi inda yake, wannan hususiya ce ta annabawa. Dan haka kar ka yadda ka ba da wasiya ga cewa wani inda ka mutu a binne ka, wannan ba daidai ba ne. Sai ga mutum ya mutu inda yake, ya ce a binne shi. An gane, abin da ya fa a addinin Allah, duk wanda ya mutu duk inda ka mutu a ɗauke ka kai ka makabarta. Amma wannan abin da mutum inda ya mutu, wannan khasa'is ce, khasa'is ne na annabawa, bai kamata kai kwaikwayon su ba kuma. Kama zakarahu gairu wahidin, malamai da dama sun ambaci wannan, sun ambaci wannan. Ina fatan an gane. Qala Ibn al-Arabi, Ibn Arabi ya ce wa hadha al-hadith yuraddu qawl al-isra'iliyya inna Yusufa naqalahu Musa min Misr ila abaihi bi Falastina, illa an yakuna dhalika mustasanan in sahha Ai wa yakunu mahabbatu Yusufa lidafanihi bi Misra mu'aqqatatan bi faqad man yanqulu. Ya tabbata cewa in ya tabbata mala ya ce annabi Yusufa an cire shi daga inda ya mutu, dan yayi an gane ko an cire shi daga inda ya mutu. Annabi Musa ya cire shi daga inda ya mutu a nan Misra, ya tafi da shi Falasɗina inda iyayensa suke. An gane, ya ce to wannan ya inganta, to shi ma yana daga cikin wata hususiyarsa da yake nuna annabi Yusufa yana da san me, yana son Isra'ila inda aka binne iyayensa. Dan Annabi Ibrahim da shauran annabawa a ina aka binne su? A nan dai Sham, shine a nan Falasɗina din. Malam gari ne da dadde, tsohon gari, kuma mafi yawan annabawa a nan suka rayu. Kaga Annabi Ibrahim, su annabi Nuhu, duk a nan suka rayu malam, nan Falasɗina da kake ji. To shi ma sai ya nema a kai shi can. Wannan ya nuna kenan wato binne shi da aka yi a Misra ɗan wani lokaci ne, dan ya rasa wanda zai ɗauke shi daga wajen ne. Amma da Allah ya kawo Annabi Musa, sai Annabi Musa ya cire shi daga wajen ya tafi da shi. Ya tabbata cikin Buhari, tabbas kuwa. An gane a cikin Buhari, ai Annabi Musa ya tambayi ina kabarin Annabi Yusuf yake. An gane a cikin Hasa'is al-Anbiya'u. An gane kowa ya ɗaga hannu ya ce bai sani ba. Wata tsohuwa ta ɗaga hannu ta ce na sani, amma ba zan nuna ba sai an Allah mun ce min aljanna. Annabi Musa ya ce gaskiya ban isa Allah mun ce miki aljanna ba dan ba tawa bace, sai dai a gaya wa Allah. Ya gaya wa Allah, Allah ya ce ka ce Allah mun ce mata, ka ji ko? A kar ka yadda wani ce ya sayan ma da aljanna malam, ka yadda da shi, ya ta karɓe ma kuɗi malam, ya la kala. Allah ya sauka. Yake nan kai ta mace fa ne wai malam, shi kenan sai wai sun sai musu aljanna malam, shi kenan suka dauna yin cefanan sa har sai da ya tsaya ta su. Allah sai da ya tsaya ta su, kuma da suka tsaya ce ya kasa dawo musu da arzikin su. Ai da ya su koma su ce a ba aljannar yanzu a dan ba mu a dawo mana da arzikin mu. Ko ba haka ba ne? Mutumin da ce zai baka aljanna zai dawo mana da arziki, ko ba haka ba ne? Allah ya saka. Eh, wannan kisa nake baku labarin ta gangariya ce, an yi haka. Kar ku ɗauka wai tatsuniya ce, ba tatsuniya ba ce, Allah haka. Wai ya siyan musu da aljanna malam, suka yi taimar hidima malam sai da suka tsiya ce. Allah ya tsare. Saboda haka ban isa ban baki, in ji Annabi Musa. A ga Allah, Allah ya ce an bata ta nuna, ta je ta nuna, to shine aka ɗauke shi ɗin. Ina fata an gane, da za su fita daga Misira lokacin da zai hijira, ina ɗauke shi ya tafi da shi, shine ya kai shi ainihin wato Falasɗin ɗin kenan, a nan ya binne shi. To wannan yana nuna mana kenan Allah ya rubuta ɗan zamansa da zai a Misira ɗan takaitaccen lokaci ne shi Allah, kafin Allah ya kawo wanda zai ɗauke shi ya kai shi inda ya fi so. Ina fata an gane, kaga shi wannan mustasanan ne, ma'ana an toge shi kenan, an toge shi. Dan da ka'ida duk inda suka mutu, li'anna min khasa'isil anbiya'i, domin yana daga khasa'is. Jama'an an ce khasa'is, abin da Allah ya keɓance su da shi. Duk wani wanda kuma kaji an ce wai yana da irin abin da Allah ya ba su, kawai ka ce ƙarya ne, kawai ka ƙaryata ma ƙarya ne mala. Kaji an ce irin wannan hususiyar da Allah ya wa annabawa ko Allah ya wa annabi, wai ga wani mutum Allah ya mar, a to kuma ai bai zama hususiya gare su ba kenan su. Da Allah ana ganewa, annahum yana daga hususiyarsu su ɗin nan yudfanuna, ana binne su ne haythu yamutuna, inda suka mutu. Ina fata an gane wannan hususiyar annaba ce, wannan ya tabbata ya inganta mala. Domin me? Hadisin Abubakar kenan. Akwai hadisin sayyidina Abubakar ingantacce da ya zo daga Abbas daga Abi Bakar, yake cewa ma qubida nabiyun, kaga ai ba annabi kada ya ka faɗa ba, nabiyun na kira ne, an gane, ba taɓa karɓar ran wani annabi ba illa dufina haisu yuqbadu, sai an binne shi inda aka karɓi ransa. Ana ganewa da kyau ko? To kaga wannan ya zama hususiya ce ta annabawa baki ɗaya mala. Malam ya ce hadisin nan na sayyidina Abubakar Siddiq ingantacce ne mala. Amma wani zai yi cewa malam me yasa ka ce ingantacce ne, kuma alhali an gaga ne ka ce mana malam majalayi ga wajen Abdurrahman bin Abi Bakar al-Mulaiki, shi kuma dhaifi ne. Malam ya ce to zan ce ma inna ma saha, ai ya inganta ne li shawahidihi, yana da shawahid, akwai waɗansu hadisan da suka yi supporting ɗinsa, kama ya ce ƙariban, kamar da zai zo nan gaba. Kuma Albani ma an gane, a Shek Albani ma an gane rahimahullah, shi ma ya inganta hadisin nan, ya ce sahihun, sai ce ligairihi. Shi wannan hadisin ma ma'ana sahihun ligairihi li shawahidihi, shine dalili. Akwai ayyuma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisin.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun garibun. Kaji ba? Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne garibi malam, ai ma'ana da'ifi ne a isnadin. Wa Abdurrahman bin Abi Bakar al-Mulaiki yudha'afu, malamai sun raunana shi min qibali hifzihi, amma ɓangaren haddasa ne ta nan ya samu raunin. Ka san in masu isnadi rijalul hadisi akan ce mutum rauna ne, amma dan adalci sun faɗi dalilin raunin. Wani dalilin raunin ƙwaƙwalwa ce, kiyayewa ne ba shi da shi sosai, da Allah ana ganewa. Wani kuma dalilin raunin sai a ce gabala ce. Wani dalilin raunin a faɗi dai, sai an faɗi dai daga cikin dalilan nan guda 10 da ake yin raddin hadisi. Na farko ɓangaren hifuzu guda biyar, na biyu ɓangaren isnadi guda biyar. Wannan nan su ne ainihin wato a ɗa'anu suka da ake wa ainihin wato mai ruwayar hadisi. Akwai ta ɓangaren ƙwaƙwalwarsa haddasa guda biyar ne, akwai ɓangaren isnadi shi kuma da Allah ana gane shi ma guda biyar ne. Kowane ɗayan an samu daga ciki sai a ce hadisin bai inganta ba. Da Allah ana ganewa. Yawwa, ya ce wa qadaru ya hadha hadisi, sai dai wannan hadisi an ƙara rawaito shi mun gaira hadha wajhi, ba ta wannan channel din ba, ai ba ta wannan isnadin ba, domin farawahu Ibnu Abbas, kaga ya inganta shi kenan. Ibnu Abbas ya rawaito an Abi Bakr as-Siddiqi anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama aidan. Ita ce ruwa da muka kama yanzu, wanda muka ce ma Ibnu Majah ya fitar da ita. Annabi ya ce ma qubida nabiyyun, an gane, illa haythu, an gane, yuqbadu, inda aka karɓi ransa nan ake binne shi. To kaga wannan hadisin ai ya tabbata kenan, shi kuma ingantacce ne, Ibnu Majah ya fitar da shi, Imamun Nasa'i ma ya fitar da shi. Yace farawahu Ibnu Abbasin an Abi Bakr as-Siddiqi an annabi, daga Annabi. Shine me? Shine hadisin da yanzu makaranto shi, muka ce ainihin ya ce ma qubida nabiyyun illa dufina haythu qubida, ba wani annabi da ya karɓi ransa sai an binne shi inda aka ainihin karɓi ransa. Don haka farufi a firashin ne Rasulullah, sai aka ɗaga shimfiɗar Annabi allazi tufi alaihi, shimfiɗar da ya rasu a kai, fa hufira alaihi tahtahu, a nan ƙarƙashin ta, ƙarƙashin shimfiɗar nan, a nan aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kabari, a nan aka yi mallahadu, a nan aka binne shi. An gane? Eh, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam yake cewa ya ta kawo mana hadisai nan da suke karfafar wancan hadisin. An gane, da ya ce li shawahidi ɗin nan, Muhammadu Yutubi ya kawo su a nan. Daga ƙarshe sai ya ce hadhihi al ahadithu, wannan hadisai, wa in kana fi rafaiha maqalu, duk da cewa wasu akwai maganganu a kansu, ana ganewa, sai dai illa anna majmu'aha, in an tattaro su gaba ɗaya, ya shahadu li hadisil babi fa yasihhu, an gane, biha. In an tattaro su gaba ɗaya za a iya cewa bi majmu'in durki, haka ake cewa hadisai sun kai biyar, hadisai sun kai 10, in kowanne da rauni, raunin ɗan ƙanƙani ne. To wannan raunin in muka same shi duk ƙanana ne, in muka haɗa su sai mu ce hadisin yana da tushe, lallai hadisin yana da asali, sai a inganta hadisin. Dan Allah ana ganewa hadisin, saboda haka ya tabbata ya inganta. Babun akharu, wani babi daban, amma babin yana da alaka da wannan babi. Dan duk inda na ce muku bai ce babu kaza ba, ya ce babun akharu, to yana da alaka da wannan babun. حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن عمران بن أنس المكي أنا عطاء daga Ata'u ibn Abi Rabahin al-Makki, mutumin Makka ne ai shi ma, al-imamul hujjatul mashhur, malam imami ne mashahuri, shi ma hujja ne, yana da ƙwaƙwalwa, siƙa ne, in ya faɗi magana ta tabbata kawai malam, shi ma yana da ilimi sosai. Shi ya karɓo an Ibn Umar, daga Ibn Umar ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce uzkuru mahasina.